Duk da umarnin Shugaba Bola Tinubu na buɗe kadarorin da aka rufe, FCTA ta ƙi buɗe hedikwatar PDP da ke Wuse Zone 5 a Abuja. Wasu ma'aikatan PDP sun bayyana damuwa kan lamarin, inda wani ya yi zargin cewa akwai wata ɓoyayya kan ƙin buɗe ofishin. Umar Damagun ya bayyana matakin FCTA a matsayin cin mutunci ga dimokuraɗiyya, yana mai cewa PDP ba za ta lamunci hakan ba. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. Har yanzu ma'aikatan hukumar kula da birnin tarayya Abuja FCTA ba su buɗe hedikwatar jam'iyyar PDP da suka rufe ba a ranar Litinin. FCTA ta ƙi buɗe hedikwatar PDP duk da cewa Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarni na buɗe kadarorin da aka rufe saboda rashin biyan harajin filaye. Tinubu ya ba da umarnin buɗe ofishin PDP. Idan dai za a iya tunawa, a ranar Litinin ɗin da ta gabata ne ma'aikatan hukumar kula da birnin tarayya Abuja FCTA suka garkame kadarori da dama, lamarin da ya janyo suka daga sassa daban-daban, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito. Sai dai daga baya Shugaba Bola Tinubu ya sa baki tare da bayar da umarni na buɗe kadarorin da aka rufe, yayin da ya umarci waɗanda ake bi bashi su biya kafin wa'adin kwanaki 14. Sannan ya kuma shawarci duk masu filaye da su tabbatar da daidaita takardunsu kafin wa'adin ya cika domin gujewa irin matakin da FCTA ta ɗauka. Har yanzu hukumar kula da birnin tarayya Abuja bata buɗe ofishin PDP ba, amma a ziyarar da wakilin jaridar ya kai hedikwatar PDP da ke Wuse Zone 5 a Abuja da misalin ƙarfe 10:15 na safiyar ranar Laraba, an tarar har yanzu ƙofar a kulle, kuma takardar da FCTA ta maƙala na rufe wurin na nan a manne a jikin ƙofar. An tarar da wasu ma'aikatan hedikwatar jam'iyyar a zazzaune a wajen ƙofar, yayin da wasu ke yawo a wurin suna nuna damuwa kan halin da ake ciki. Wani ma'aikacin jam'iyyar da ya yi magana da manema labarai ya bayyana cewa yana zargin akwai wani umarni na ɓoye da ya hana buɗe ofishin PDP. Ma'aikacin ya ce, "Na ga yadda jami'an FCTA suka buɗe ofishin FIRS, otal ɗin Ibro da NAPTIP, amma da suka iso PDP sai kawai suka juya motarsu suka tafi. Na bi su har ofishinsu na ƙasa da ƙasa, amma daraktan kula da filaye ya ce suna jiran umarni daga AGIS kafin su buɗe hedikwatar ta PDP." Martanin da PDP ta yi bayan rufe hedikwatar ta. Bayan an rufe ginin a ranar Litinin, muƙaddashin shugaban PDP na ƙasa, Iliya Umar Damagun, ya bayyana matakin FCTA a matsayin rashin sanin ya kamata daga gwamnatin tarayya. "Wannan babban rashin sanin ya kamata ne, kuma ko da za su kama mu baki ɗaya, mu a shirye muke," in ji Damagun. A baya dai mun rawaito cewa Damagun ya ƙara da cewa PDP ba za ta lamunci irin wannan abu da ya ce yana barazana ga dimokuraɗiyya ba. "Wannan yunƙuri ne na lalata dimokuraɗiyya, ba za mu yarda da hakan ba, kuma muna shirye mu kare kanmu," a cewar Damagun.